الله أجمعين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم تضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah subhanahu fiskokinmu a wannan safiya mai albarka don ɗorawa daga inda muka tsaya a wannan karatu da muka ɗauko, wadda wannan shine darasi na 107. Muna roƙon Allah mai girma da buwaya, duk hanyoyin da shaiɗan yake bi ya ɓata mana ayyuka, Allah ya kare mu. Dukkan waɗanda ba su da lafiya na gida ko na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya, Allah Ubangiji ya ba su ikon yin ɗa'a da lafiyan da ya ba su. Allah ya sa mu wanye lafiya. Da yardan Allah za mu tashi aya ta 25 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa'i. Faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-muhsanati. Gabanin nan, na ga dai sanarwar nan yayi yawa, yaɗawan yayi yawa, cewa uwar gidan Alaramma Allah ya kaddara mata ƙaruwa. To gare shi nan. Kun ji ko? Kai ma ka ɗauka da gaske ne ko? To muna addu'an Allah ya bata 'yan biyu masu albarka. Ƙarama karanta mana ayoyi biyu. Wa man lam yastati' minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم.
Wallahu.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا، ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم، وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce: wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati. Duk wanda cikinku bai samu damar auren mataye waɗanda suke katangaggu mu'minai ba, famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minati, sai ya ɗan sauka ya rage lissafi ya nemi mataye waɗanda suke kuyangu amma mu'minai, waɗanda suke ƙarƙashin jagororinsu. Kenan ashe in ka rasa kaza a warare ka nema. Idan ka je nema ka ga cewa ga haramta maka. Kulli saqitatin laqita, kowace tsuntuwa tana da mai iya ɗaukanta. Idan ka je ka ji an ce akwati 16, sai ka sauko, akwai 'yan gidan akwati uku. Annisa'u siwaha kathir, Saboda haka wadda ya je neman aure kuɗin shi bai kai ba, ya sauko ya nemi wadda kuɗin shi ya kai. Fa mimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat. Wallahu a'lamu bi imanikum. Allah ya ce ni ɗin nan na san, wato na san yanayin imaninku. Allah ya fi mu sanin waye mu. Ba'dukum min ba'din, dukanku daga jinsi ɗaya kuke. Kaddan an ce ka dawo ku yanga, ka yi tsammanin ita ta samu wani naƙasu. Ita ɗin ma ‘yar adam ce, kai ɗin ma ɗan adam ne, kuma ba'dukum min ba'din. Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku nemi aurensu ku aure su da izinin ma'abota su. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi, ku ba su sadakinsu da kyautatawa. Kada ka walakanta ta don kawai ka sauko ƙasa daga ya wadda take mumina zuwa ga kuyanga wadda take mumina, ka ce da dai na yi niyan ba da 50,000 ne, amma yanzu kan 10,000. A'a, ka ba ta 50 ɗin, ai ka je neman na 50 ɗin ne aka ce maka sai 500. To yanzu ka dawo, maimakon ka ba da 50 ɗin, kada ka ce a ni ma yanzu zan rage. Allah ya ce fa'atu wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi. Sai Allah ya ce muhsanatin ghaira musafihatin, ku nemi kamammu waɗanda ba su bayyana zinansu ba. To, Allahu akbar, wani abu ya faru, ana ta yaɗa bidiyo na wata mata an yi zina da ita, ko hotuna na wata mata an yi zina da ita. To wannan matar ajiyan sai gashi wasu bayan Allah suna ta ikirarin cewa su a hakan ta musu. To Allah ya ce muhsanatin ghaira musafihatin. In an ce musafihat bisin, musafihat su ne waɗanda ba su bayyana zinan da suke, ko da suna zinan, amma Allah ya rufa musu asiri. Allah yakan yi wa mutum ni'imatu sitir, ni'ima ta suturcewa. Kana abubuwa amma Allah sai ɓoye kaman baka komai. Al-Imam al-Qahtani yake cewa wallahi law alimu qabiha sarirati la aba salama alayya man yalqani wal a'radu anni wa mallu suhbati. Ka gani, da a ce sun san me nake yi a ɓoye, wallahi in na yi sallama ma mai amsawa sai an rasa. Kenan Allah madaukakin sarki ya fi ka san ka da kanka, sai ɓoye maka asirinka. Kullum addu'an mu Allah ya rufa mana asiri. Haka ne? Abu Nawas, drinking master, kun san shi, yayi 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 abin da yayi, amma daga ƙarshen rayuwarsa ya tuba. Sai yake ganin shi fa iya shegen da yayi, yana ganin kaman bai zai samu tuba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. To me ya faru? Da ya zo mutuwa, ya mutu akan gadonsa, shi dai ya miƙa wuya, yana ganin kaman ba zai tuwon shi ba ta karɓuwa. Amma da ya rasu, sai abokinsa sai ya yi mafarki cewa gani nan ga Abu Nawas a gidan aljanna. Abu Nawas na gan shi na ce duk wannan abin da kai ka shiga aljanna? Buɗan bakin Abu Nawas sai ya ce masa a facen a mafarkin, sai ya ce masa ai akwai wani abin da ya faru ne. Ya ce me ya faru? Ya ce ai na da na zo mutuwa na ɗauki alƙalami na na rubuta wata waƙa, waƙoƙi guda huɗu, sai na ɓoye a ƙarƙashin filo na, ban yadda kowa ma ya gani ba, ban karanta wa kowa ba. Ya ce me kace a cikin waƙar? Ya ce sai nake cewa ya rabbi in azumat dhunubi kasratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaluzu wa yastajiru almujrimu, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa idza radatta yadi faman za yarhamu mali ilayka wasilatun illa ar-raja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Yace ya rabbi, ya ubangijina, ya rabbi in azumat zunubi kasratan, idan zunubina sun kai matakin yawa, falaqad alimtu bi anna afwaka azamu, na dai san afuwanka ya Allah yafi zunubin yawa. Ad'uka rabbi, ya ce ya Allah ina roƙonka kama amarta, kamar yadda kace ku roƙe ni, tadarru'an, ina mai kankan da kai, na san ba mai gafarta min sai kai. Fa iza radatta yadi, Ya Allah, in ka sauke ka buge hannuna ka ce baka son roƙo na, faman za yarhamu, to wadan je ya gafarta min, ya min rahama? Yace mali ilaika, ya ce ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa idza radatta yadi faman za yarhamu. Mali ilaika wasilatun, ya ce ban da wani hanyar tsani, wani abin da dan yi tawassuli da shi daga gafarta min babu shi ya Allah, illa raja, kawai tsananin kwaɗayin rahamar ne da ni, wa jamilu afwika, sannan na san kyakkyawar rangwamen ka ya Allah. Summa inni muslimu, sannan kuma na san ni din dai ko da musulmin banza ne dai suna na musulmi. Yace kawai sai Allah ya ce an amsa maka, utita su'ulaka ya na abu ya abanawas. Kawai sai ya sa ni a gidan aljanna. To kai ka duba, ashe duk tsananin abin da kai, in dai da kyakkyawan zuciya da tunanin tuba, wallahi Allah zai gafarta maka. To Abu Nawas gashi nan an gan shi a gidan aljanna, yayi wa'azi a ƙarshen rayuwarsa. Fa qul liman yadda'i fil ilmi ma'rifatan hafizta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ka ce wa wadda yake iddiyayin ya san wani abu a ilimi, abubuwa da yawa bai sani ba. Wallahi haka ne, haka ne. Mu yi ƙoƙari, abin da ka sani dai kai dai ka yi ƙoƙari ka isar, amma abin da baka sani ba, kar ka zamto duk abin da aka tambaye ka ka sani. Wa idza su'ilta bima jahilta fala takun mutasarri'an mutahaziqan bi jawabi. Qawluhu al'aibu an yufta bi ghairi sawabi. Kar dan an zo an ce maka da Allah me hukuncin kaza, ka ce kaza ne, me hukuncin kaza, ka ce kaza ne. Kullum a same ka da kuskuren ba da fatawa. A ban sani ba, shi ma wani ilimi ne. La adri. Allah ya ba mu nasara. Saboda haka idan ka je wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi musanatin ghayra musafihatin, Allah ya ce wala muttakhizati akhdan, ba kuma mata waɗanda suke ɓoye zinansu tare da abokinsu ba. Alkhidnu a yaren Larabci shine kaman kwarto kawai, saboda in an ce alkhidin shine abokin mace, yana zina da ita a ɓoye. To mace ta taɓa zina ita ɗaya ce? Dole sai da abokin zina. To idan aka samu ta riƙe wani daduro, shine ittakhazat khidnan, wato ta riƙe wani abokin zina a ɓoye. Kaga wala ghaira musafihatin, masu bayyana zinansu, wala muttakhizati akhdan, kuma ba waɗanda suke masu riƙan wani suna zina da shi a ɓoye ba. Allah ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum. Fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin, idan suka, wato idan mata waɗanda suke kuyangu suka samu kamewa sai suka kuma yi zina, da suka yi zina, to kamar yadda fa iza uhsinna fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo da alfasha, zina kenan, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azabi. Idan da a yi azaba, to da wa ya, to da a kalli rabin azaban yar ne sai a mata. Ita mace wadda take kuyanga rabin mace ce wadda take ya. To in an zo azaban ma rabi za a mata. Sai yasa a sadaki ma ka ba da rabi, ka je neman full ka rasa sai ka ba da rabi. To saboda haka in an zo in suka yi zina, in wancan za a mata bulala 100 ne misali, to ita da a mata 50. In bulala 500 ne, ita da a mata 250. Allah ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum. Hakan an halatta auren mataye kuyangu ne ga wanda ke tsoron fadawa zina da wa kansa. Kenan ashe in ka tsoraci ka fada zina, ka je ko ina ne ka samu aure mai sauƙi kai, ya fi maka sauƙi, tunda yanzu ba bayin. To akwai inda auren yake da arha, kar ka ce lallai sai wacce. In ka ce lallai sai wacce, to sai ka jajirce, in kuɗinka ya kai ka aure ta, in ba ka ba. Allah ya ce wa an tasbiru, ku yi haƙuri har ku ga kun auri mata yanda ranku yake so. Ma tsaba lakum a farkon sura, khairul lakum, shine yafi alkhairi a gare ku. Wallahu ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai rahama ne. Hadisi ya tabbata, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yana cikin Sunan na Ibn Majah, hadisi ne marfu'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man arada an yalqa Allah Tehran mutahhiran falyankahil hara'ir. Duk wanda ke so ya riski Allah yana mai tsarki abin tsarkakewa, to ya auri mata ƴaƴa mu'minai.
Wannan baya haramta auren kuyangu, amma sun fi falala ‘'ya'ya. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, walau a'jabatkum ko. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. To, aya ta biyu, yuridu Allahu li yubayyana lakum. Allah yana so ya bayyana muku, ya muku filla filla game da al'amari da zai amfane ku. Wa yahdiyakum sunanal ladhina min qablikum, ya kuma nuna muku hanyar annabawa da mutanen ƙwarai waɗanda suka gabace ku. Ana dai faɗa muku, Malam Saddam, Malam Binyamin, annabawan nan da mutanen ƙwaran nan sun yi aure. An ji? Ana yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladhina min qablikum. Kaji sunna ne ba na iya annabin Allah shi kadai ba, annabawan da suka gabace shi gaba ɗaya. Wallahu alim wa yatuba alaikum, kuma Allah yana so ya karɓi tubanku ne. Wallahu alimun hakim. Allah madaukakin sarki mai ilimi ne kuma mai hikima ce, mai hikima ne. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah fa yana dai so ya gafarta muku, ya karɓi tubanku ne. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati. Allah yana so ga waɗanda suke fajirai, masu bin shedan, masu ingiza, wato ingiza kansu zuwa ga alfasha da sha'awansu, an tamilu mailan azima, da ku karkata daga gare su karkata mai girma. Allah yana so waɗanda suke masu alfasha su karkata, waɗanda kuke tare da su masu alfasha kuma ku karkata a gare su. To shikenan, tunda Allah yana son haka, kaga ashe to an tamilu mailan azima, ai an tamilu anhum mailan azima. To ku kula, ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malun wa man la indahu malun fa anhu an-nasa qad malu. Ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu an-nasa qad dhahabu. Ra'aytu an-nasa infaddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu an-nasa infaddu. Naga mutane sun karkata, malu wa rakana ila duniya ko shine waye? Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha. Insalakha ay mala wa rakana ila dunya. To nan mala ya karkata zuwa ga duniya. Don an ce mala anhu, ya karkata ya ƙyale duniya. To shine naga mutane qad malu ila man indahu malun, sun karkata sun koma zuwa ga wanda ke da kuɗi. Ko zaɓe ɗan takara in ya fito in bai da ko sisi, da ce wannan ayi ina ko ya ci ma ci mana kuɗi zai yi, sai ga an karkata an ƙyale shi. Wa man la indahu malun, wanda bai da kuɗi, fa anhu an-nas qad malu, sai mutane su karkata su ƙyale shi, su wofanta daga gare shi. Allah ya gafarta mana. An tamilu mailan azima, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah yana so ne ya sauƙaƙa muku hukunce hukuncen shari'an ku. Wa khuliqal insanu da'ifa, lallai an halicci mutum, dan adam an halicce shi mai matuƙar rauni, shi da kansa bai iya biya wa kansa buƙata. Dole fa ko kaki ko kaso komin kuɗinka, in ba a samu mai noman rake ba, za a samu mai shan rake? Shi mai noman raken ya isa ya noma ya sha kayansa? To bari ba ku wani labari a dunkule. Wani bawan Allah yana ƙarƙashin wannan waƙa cewa annasu linnasi min badawin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadamu. Mutum na birni da na ƙauye, ko sun so ko sun ƙi, sai sun amfanu da juna. Dole ne al'insanu Ibnu bi'atihi, kai ɗan waɗanda kake mu'amala da su ne. Dole ne yaronka ya more ka, dole ka more sa, ko ka sani ko baka sani ba. Ɗan ƙauye dole ya mori ɗan birni, ɗan birni dole ya mori ɗan ƙauye. Wannan da kiwo, wannan da cin nama, wannan da karɓan kuɗin ya sake siyan abin kiwon ya kiwata, wannan da noma, wannan da girbi. Dole sai an samu haka. In ba haka ba, duk girman gonanka a ce kai ɗaya za ka nome, ai akwai damuwa. Amma kuma ka gama nomewa a ce na wane ne, ai ka san akwai wanda ya mishi hidima. To dolen dolen dole sai ka mori ɗan uwanka. Wai an kamo hanya ana tafiya, sai 'yan fashi suka tare wata babban mota. Motar nan cike, tirela ce guda cike da rake. Direba, kawo kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi, ba kayan kuɗi. Suka ce to sauko, sai ka shanye raken nan. Ya aza abin wasa ne kawai, sai ya sauka. Yana sauka sai ce, eh, bismillah dai bari fara. Ya karɓi rake, ya ɗauko sanda guda, in ya karya ya fara ɓara yana sha.
Can an jima sai ga yana tasha, yana tasha, sai ga ya fashe da dariya. Suka ce, kai, nan wajen wasa ne? Dariya me yake yi? Ya ce abokina yana nan zuwa da goruba. To kaga akwai gurgura kenan. To yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Dolan dole sai wasu sun yi mu'amala da wasu. Saboda haka don Allah, don Allah mu yi haƙuri da juna. A ƙarshe a karatunmu na wannan yau, na yau, ina jan hankali a ramma a wannan wajen, kasan akwai abun mamaki. Wasu wai a nan majalisin ba su magana da 'yan uwansu. Wallahi wai wata 8 ɗin nan da muka yi, wai akwai wanda baya magana da abokinsa, kuma duka suna zuwa, sai ɗaya ɗaya ta nan, ɗaya ɗaya ta nan. Kai ka san da kai nake yi, da kai nake yi wallahi. To ka ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah kafin in kamo hannunku a tona asirinku. Allah ya rufa muku asiri. Ba aibu idan ka je ka mishi sallama kuka nemi sulhu, wallahi tallahi kuna cikin matsala, kuna cikin matsala, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya. Na biyu, hidima na addini, don Allah, don Allah mu sassauto da zukatanmu. Kar ka ce dolan dolan dole sai ka yi. In aka samu mai yi kuma yana yin abin da ya dace, ka sauko ka goya masa baya, a rufa masa baya ya ci gaba da yi. Ko su man sagir suna fama da 'yan satan posting, shi ma dole sai ya yi posting, maimakon an yi posting ya yi sharing. To hidima na addini, karatu ne, karantarwa ne da sauransu. Ladan nan fa idan kai ka ƙarfafa mai yi, za ka samu daidai da abin da ya samu, kai wala Allah ma da ƙari. Saboda Allah yana duba niyoyinmu ne. Saboda haka don Allah ba komai ba ne sai kai, ba komai ba ne. Sawa'un an zo masallaci kiran sallah ne ka ce lallai sai ni, a kuna da yawa. In wani ya kira ba matsala, khalas, kar ka ji komai a ranka. An zo masallaci jan sallah ne, matuƙar kai ba liman ba ne, shi ba liman ba ne, ka shiga ko ya shiga, khalas, an yi sallah. Amma abin da na fi so, kuma na san shi Allah ya fi so, shine kai kar ka yi shishigi in ba huruminka ba ne. Kada ka yi shishigi in ba huruminka ba ne. Abu na ƙarshen ƙarshe shine la ya ummul qauma imamun wa hum lahu karihuna. Kada a samu limanci wai mutane ba su son ka a masallaci kuma ka dage sai ka shiga ka ja su. Dole ne ana samun waɗannan matsalolin wallahi. Don Allah mu gyara, mu gyara. Wala Allah zai zamto ya dace da abin da wani yake yi, dai ji kaman an kawo ƙaran shi ne. Wallahi ba ruwa na da kai, ba ruwa na da kai. Hasali ma ni abin da ya faru ma baya da alaka da garin nan. Saboda haka don Allah, in ka ji abubuwan kunya da ake yi, Shari'a Commission na je, in ka ji rikicin da ake wai akan limanci, abun ya kai abun da ya kai limanci ba. Kai, Allah ya gafarta mana. To su zo mana mu babba su. Yanzu a rama masallaci nawa ne a hannun shi? Fadawan mada na san ya fi shekara bai je ba. Allah ya gafarta mana. Wannan aya da muka karanta gabanin mu shiga karatun hadisi, yana da kyau in muka yi karatun hadisi, in muka iya gamawa a minti 10, yana da kyau a ɗan rage karatun alƙur'anin nan a halaka, a ɗan fassara ko da aya biyu ne da aka yi. Saboda haka in ya taru wani yana manta na baya, wani al'amarinsa kamar zi ne da ba ɗaure can saman ba, in ka ja sai ga bayan a warware. Allah ya gafarta mana. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa man lam yastati minkum qawlan, wa man guda 369, wa man lam guda takwas ne duka Qur'ani, wa man lam jai yastati guda biyu nan da mujadala ko, sai tsaulan farde guda ɗaya, yankiha guda ɗaya, menene yankihu guda ɗaya, azani la almu'minat guda 17. Tun daga nan har zuwa na ƙarshe cikin suratul Buruj, innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat, ko mimma adadin surorin Qur'ani, mimma ko a wajen almajirai na karatun masu karatun zaure za ku ji suna mimma daidai. To daidai da adadin surorin Qur'ani. Surorin Qur'ani guda nawa ne? Mimma haɗaɗɗiya kenan. Mimma rababbiya kuma ta zo sau nawa ne? Mimma rababbiya ta zo sau shida. Min Ma an gane wancan haɗaɗɗiya 114, rababbiya guda shida, ɗaya a Baƙara, ɗaya a Nisa'i nan kenan, ɗaya a cikin suratul An'ami, ɗaya a Rum, ɗaya a Zukhruf, ɗaya kuma a suratul Munafiquna, guda shida. Malakat guda 14, aymanukum kaman ya ayyuhan nas guda 20, fatayatikum guda biyu, da nan da cikin wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi wallazina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum wa la tukrihu fatayatikum, sai bil ma'rufi guda 19. Mu tsaya anan insha Allah ta'ala, mu yi karatun hadisi. Hadisi na 26. Ina maimaita mana, ran da muka cika hadisi 100 insha Allah ta'ala ranar Laraba, zan bi halqa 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 tare da rakiyan aramma da Malam bin Baz da Man Sagir, su huɗu da mu bi halqa halqa da su, hadda halkansu hadda halkata. Za a samu kowa, wa in minkum illa wariduha, sai an tambayi kowa. In baka so a tambaye ka, kullukum satujibuna anil as'ilati illa man aba. In baka so a tambaye ka a ranar, ka kurar karatun ranar, ko ka ki zuwa, ko in an zo ana kama karatu ka gudu. Saboda haka jama'a, in kun ga wanda ya gudu, to alaman bai zai iya amsa tambayan bane. Eh, Allah ya gafarta mana. Na'am. Kun san tambayan akwai sauƙi. Da mu yi irin tambaya ne irin yanzu haka kowa a cikinmu ya san tambayan kabari, amma amsawa sai wani da wani. Tambayan kabari, wani lecturer an same shi aka ce mishi, kai me yasa in zaka yi tambaya wa ɗalibai sai ka faɗa musu abin da zaka tambaye su? Yace saboda haka Allah shi ma ya mana, ya san abin da mun san abin da za a tambaye mu, iyaka mu yi karatu. Mu kuma karatunmu na tambayan kabari shine aiki. Allah ya gafarta mana. Hadisi na 26, na Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yake cewa, tsiran Allah sabata gare shi, la tadkhulul jannata, ba mai shiga gidan aljanna a cikin ku, hatta tu'minu, har sai kun yi imani. Wala tu'minu, ba za ku cika masu imani ba, hatta tahabbu, har sai kun so junanku, ba ɗaya na gaba da ɗaya ba. Awala adullukum ala shay'in, shin ba zan nuna muku wani abu, idza fa'altumuhu, idan kuka aikata shi, tahabbtum, za ku so juna ba? Menene wannan abun? Yace afshus salama bainakum, ku wanzar da aminci a tsakaninku. Assalam sawa'un assalamu alaikum na musafaha, sawa'un assalamu alaikum aminci, kowa ɗaya baya tsoron sharrin ɗaya, shine afshus salama bainakum. Rawahu Muslim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala as-salawatul khamsu, salloli guda biyar, wal jum'atu ila al jum'ati, juma'a zuwa juma'a, wa ramadanu ila ramadana, ramadana zuwa ramadana, mukaffiratu ma bainahunna, kankaran zunubi ne tsakaninsu. In kai azhar zuwa la'asar kankaran zunubi, la'asar zuwa magariba kankaran zunubi, ramadana zuwa ramadana kankaran zunubi, juma'a zuwa juma'a kankaran zunubi, amma da sharadi izajtuni batil kaba'iru, idan aka nisanci manya-manyan laifuffuka. Menene su? Ashirku billahi was-sihr wa huququl walidaini wa qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq wa tawalli yawm az-zahab wa kaza wa kaza wa kaza da sauransu. Rawahu Muslim. Hadisi na 28, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram. Mafi girma da falalan azumi bayan azumin watan Ramadana shine azumin watan Muharram. Wa afdalus salati, mafi girma da falalan sallah ba'da al-farida, bayan sallan farilla, salatul layli, shine sallan dare. Allah ya amsa mana. Hadisi na 29, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man taba, duk wanda ya tuba, qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha, gabanin rana ta fito ta mafadanta, taba Allahu alaihi, Allah dai karɓi tubansa in ya tuba da kyau. Hadisi na 30, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallama yana cewa juzu shawariba wa arkhul liha, ku sassabe gashin baki, ku sake gemu ya cika. Khaliful majusa, ku saba wa majusawa, su sun kasance suna barin gashin baki suna aske gemu, wannan halin majusawa ne. Rawahu Muslim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala La an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Yace in ce subhanallahi, in ce alhamdulillahi, in ce la ilaha illallah, in ce Allahu akbar, ya fi soyuwa a gare ni sama da dukkan abin da rana za ta fito da shi. Wato a wuni gaba ɗaya bai da abin da ya fi soyuwa a gare shi kamar ya gan shi yana furta wannan kalmomi. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito. A dunkule, Annabi yana nufin babu abin da ya fi zikiri da ambaton Allah falala a wajensa. Bai da abin da yake yi ya ji daɗi kamar ambaton masoyinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hadisi na 32, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man hamala alaina silaha, duk wanda ya daga mana makami, falaysa minna, bai tare da mu. Ya daga mana ta hanyar kashe mu ko cutar da mu ko tsoratar da mu. Annabi ya ce wa man ghashana, duk wanda ya yi mana algush, falaysa minna, ya ɓoye wani ɓoyayyen aibi da ba mu sani ba a cikin mu, Annabi ya ce baya tare da mu. Allah ya gafarta mana. Hadisi na 33, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza mata al-insanu, idan mutum ya mutu, in qata'a amaluhu, ayyukansa duka sun yanke, illa min salasin, sai uku ne ba za su yanke ba, illa min sadaqatin jariyatin, wato sadaka mai kwaranya. Muna kuskure daga jana cewa sadaqatul jariya, kuskure ne. Kar ka ce sadaqatul jariya, sai dai as-sadaqatul jariya ɗaya ko sadaqatun jariya, sadaqatun jariya, an gane? Amma sadaqatul jariya sadaka ce da kuyanga. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da ake amfanuwa da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa na ƙwarai wadda ke mishi addu'a, shi ɗin ma da sharaɗi sai yana mishi addu'a. Allah ya ba mu masu mana addu'a. Hadisi na 34, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: laqinu mautakum la ilaha illallah. Ku laƙana wa mamatanku, ba su mutu ba fa, suna gargara, suna gadon asibiti, ku su yawaita cewa la ilaha illallah. Hadisi na 35, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya yi min ƙarya da gangan, ya san ban faɗa ba ya ce na faɗa, ban yi ba ya ce na yi, to ya tanadi wajen zamansa a wuta, saboda wajen ne makomansa. Allah ya kare mu da ƙarya wa Annabi. Hadisi kai, waɗanda suke cewa Annabi ya ba su kaza, ya ba su kaza, ya ba su kaza, irin wannan Anisi ne kowa ya sunan shi. Kaji ya ce wai ai an ce Annabi ya turo mishi da kaza, Annabi ya yi mishi kaza, ya yi mishi kaza. Ni na gagara ganewa da waɗanda suke zuwa Saudiya su ce sun yi shawari da Annabi. Duk wannan wai yara su kasance ne kan a filin alkiyama. To Allah ya gafarta mana. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man da'a ila hudan, duk wanda ya kira wani zuwa ga shiriya, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu. Kai man Sagir, congratulations. Abu Aisha, congratulations. Wallahi duk me yada alkhairi, Mala Hafsat, hani'an. Abu Bakwai, mari'an. Gaskiya ina yi wa duk mai yada alkhairi munna. Duk mai yada, wanda aka san shi da yada alkhairi, ina mishi munna, saboda kana lahu min al-ajri, yana da lada, mithlu ujuri man tabi'ahu, gwargwadon waɗanda suka bi abin da ka turan nan, ka kira su su zo su ji, suka ji, wallahi kana da ladan su karan kacakab. Duk wanda ka sa mishi karatu ya ji, ya ji daɗi, kana to na ga me yin kuma ƙwalelanku. La yanqusu zalika min ujurihim shay'an, ba tare da an rage komai daga ladan shi wanda yayi wannan aikin alkhairin ba. Shi wanda yayin da referral da me yin da wanda yayi posting, duka bara a rage musu komai daga kowa dai samu full. Wa man da'a ila dalalatin, haka shi ma wanda yayi posting din waƙa, yayi kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ismi, yana da zunubi kwatankwacin mislu uzu asami man tabi'ahu, kwatankwacin zunubin wanda ya bi wannan abun. La yanqusu dhalika min athamihim shay'a, bara a rage mishi daga zunubin shi komai ba. Hadisi na 37, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i ghairi, ya ce ga nawa nan ga na wani, ya hada ni da wani a wannan aiki, ya ce a kuraba, taraktuhu wa shirkahu, na ƙyale sa da shi da wanda ya hada ni da shi.
Bani buƙata. Hadisi na 38, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man salla alayya wahidatan, duk wanda ya mun salati ɗaya, inji Annabi sallallahu alaihi ashran, Allah zai mishi salati 10. Da kai mai tukashi, mai tusa, kai da za ka yi salati, da Allah da zai maka salati, nawa ya fi? To in kai wa Annabi ɗaya, Allah zai ma 10. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin. Hadisi na 39, daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, kala yake cewa: kullul muslimi, gaba ɗaya musulmi, alal muslimi, a wajen ɗan uwansa musulmi, haramun, haramun ne. Damuhu, jininsa haramun ne. Maluhu, dukiyarsa haramun ne. Irduhu, mutuncinsa haramun ne. Hadisi na 40 daidai, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka bata tauye dukiya. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan, Allah bai ƙara wa bawa wani abu yayin da yake rangwame face ɗaukaka da izza. Wa ma tawada'a ahadun, babu wanda dai kankan da kansa, illa rafa'ahu Allah, face sai Allah ya ɗaukaka sa. Hadisi na 41, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: atadruna mal ghiba? Shin kun san menene giba? Qala, sai ya ce: dhikruka akhaka bima yakrah, ambatan dan uwanka da abin da bai so, ko da suna ne, in dai baya so kawai ka bari. Qila: afara'aita in kana fi akhi ma aqulu? Ya kake gani idan akwai abin da na siffanta dan uwana da shi ɗin nan a tare da shi? Yace, sai Annabi ya ce: in kana fihi ma taqulu, idan ya zam akwai abin da ka ambace shi da shi a tare da shi, faqad tabtahu, shine ma ma'anan ka mishi kai gulman shi. Wa in lam yakun fihi, idan bai da abin da kuma ka ambace shi da shi, faqad bahattahu, to haƙiƙa kage ka masa. Kullun idan muka zo nan muna ambaton wani abu wadda ya halatta a yi gulma. Mutane shida ya halatta a yi gibansu. Alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin: mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhirin wa mu'anata fi izalati munkarin. Mutum ɗaya na farko shine mutazallimin, wanda aka zalunce shi, ko kuma wanda yake azzalumi ne. Idan ya zo dai zalunci, ka ce wannan in ya zo dai maka fake alert, ka faɗa, kaga ka ambace shi, bai zai ji daɗi ba ka faɗa haka, amma wajibi ne ka faɗa, ba gulma ba ne, ya halatta. Mu'arrifin, wanda ka zo kana neman wane ne shi, kana so ka yi bayanin shi, ko kuma a zo ana tambayan ka game da ba wa wani mata, me ka sani game da shi? In ka faɗi abin da ka sani, ka ce mutumin ƙwarai ne amma yana ɗan shan wiwi, da zai so a ce ka faɗa ba, amma wannan ma ba gulma ba ce, ya halatta. Muhazzirin, wanda za ka yi bayani game da shi saboda a tsorace shi, baya wajen, baya wajen, eh, amma za ka faɗi waye, me matsalan shi saboda a ji tsoron shi, wannan ma ya halatta. Mujahiran fiskan, mai bayyana fasikancinsa, wannan ma in ka faɗa ka ce ai yana kaza, yana kaza, yana kuma bayyanawa, wannan ma ba gulma bace. Sai mustaftin, mai neman sani. Ka zo gidan malam wane, ko malam wane nan makaho ne, baya jin daɗi a kira shi da suna makaho, ko malam wane gurgu, baya jin daɗi a kira shi da suna gurgu. Sai ka zo kake kai bayani, kai bayani, kai bayani, a gane, sai ka ce ai makahon nan, kaga za a gane. To wannan ma ba gulman shi ba ne. Sai man talaba al-i'anata, wanda ya nemi taimako fi izalati munkarin, don kawar da wani munkari, shi ma wannan ba gulma bace. Yawwa, Allah ya gafarta mana. Hadisi na 42, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: sabaqa al-mufarriduna, al-mufarriduna fa sun gabata, gabatattu kenan. Qalu: wa mal mufarriduna? Ka san Annabi da larabcin sa, in yayi larabci a cikin Larabawa sai sun nemi fassarar larabcin balaraben nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu al-mufarriduna sun gabata. Sahabbai suka ce wane ne al-mufarriduna? Irin wannan nace muku, wata rana Annabi yana zaune da sahabbansa, yake so ya siffanta musu siradi, sai ya ce musu siradi a ta'rifuna mal jasar, kun san menene jasar? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Sai ya ce madhadatun madillatun alaihi qatatifu wa kalalibu wa hasakatun mufaltahatun laha shawkatun uqaifa takunu bi najrin yuqalu laha as-sa'dan almu'minu alaiha kat-tarfi wa kal-barqi wa kar-rihi wa ka ajawidil kayli war rikabi fanajun musallamun wa najun makdushin fa makdushin fi nari jahannama. Wai wannan ba su ce mishi mal jasru ne kawai. To wannan balaraben kai ma ka san akwai larabcin, eh, akwai abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu azzakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, masu ambaton Allah da yawa Maza, da masu ambaton Allah da yawa mata, su ne almufarriduna. Hadisi na 43, ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah la yanzuru ila suwarikum, ba ruwansu da hotunanku, gangan jikinku, wala wa amwalikum, ba ruwan shi da nawa ka tara dukiyarka, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yana kallon zukatanku ne, wa a'malikum, da kuma mene? Ayyukanku. Hadisi na 44, ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku sanya gidanku su zamto makabarta. Inna shaytana, ku sani shaydan, yanfiru, yana tserewa, min albayti allazi tuqra'u fihi suratul baqara, gidan da ake karanta suratul baqara. Wani ya tambaya, ya halatta in kunna a waya in yi bacci? Eh, ya halatta. Hadisi na 45, anna bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulul jannata, baya shiga gidan aljanna waye? Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, duk wanda makwabcinsa bai kuɓuta daga sharrinsa ba, cutarwansa makwabcinsa bai kuɓuta da shi ba, a'a, wannan ba dan aljanna ba ne. Hadisi na 46, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. A sallah gaba ɗaya rukunnan sallah babu lokacin da mutum yake kasancewa mafi kusanci da ubangijinsa kamar lokacin da ya kafa goshinsa ya yi sujjada. Fa aksiru du'a, idan kuka yi sujjada ku yawaita addu'a. Hadisi na 47, ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man salaka tariqan, duk wanda ya kama wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a wannan hanya, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauƙa masa da wannan hanya da ya kama tafiya gidan aljanna. Allah ka ɗora mu akan wannan hanya. Hadisi na 48, ana bi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah yaqulu yawmal qiyamati, Allah yana faɗa ranar alƙiyama, ainal mutahabbuna bi jalali, ina waɗanda suke tsananin son junansu don ni, saboda girmata da izzata da wato ɗaukaka ta, al-yawma, yau ɗin nan, uzilluhum fi zilli, zan inuwantar da su a inuwata. Yaushe? Yawma la zilla illa zilli, ranan da babu wata inuwa sai inuwata. Hadisi na 49, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza uqimatis salatu, idan aka tsaida sallah ta farilla, to fala salata illa al-maktuba, babu wata sallah karɓaɓɓiya a lokacin sai kuma sallan farillan nan. Saboda haka ba a nafila aka tsaida farilla. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ad-dunya sijnul mu'mini, duk daɗin da mumini zai ji a duniya, yana da kuɗi, yana da mota, yana da gida, yana da mata, duk wani nau'i na daɗi da zaka ji, kwatance ake maka kamar a prison kake in an hada da daɗinka na gidan aljanna. Wa jannatul kafiri, duk daɗin da ai duk wahalan da kafiri zai sha a wannan duniya, ya ce kaza ya ce kaza, to in an hada da azaban da zai samu a can, to nan kamar a gidan aljanna yake. Allah muna roƙon ka ba mu haƙuri da juriya da naciya da agaji da tallafi da gudumawa da ganuwa da ganewa da jajircewa. Allah ka sa mu wanye lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Kamar yadda muke wannan karatu 25 25 a cikin minti 10 kaɗan, in muka zo yin haƙiƙatu ɗalibul ilmi da muka yi magana, in Allah ya da a kwana ɗaya, a wuni ɗaya da mu sauke littafi guda. Karatun da kuma za a gane, wanda ba gane ba in ka zo muraja'a ka ja layi, in ka baka gane ba to baka je kayi muraja'an ba ne, amma in kai muraja'a insha Allah ta'ala za ka gane. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da sauran lokacin kuwa? Kai, lokacin ya ƙare ai. Amma dai muna tara kaya wa kanmu.